وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri namu mai albarka da muke bayani akan hanyoyin kuɓuta da tsira da bawa ya kamata ya bi su don ya samu dacewa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wadda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a gabar magana ta 7, shine magana akan at-taubatun nasuh, tuba ta gaskiya. Yana daga cikin abin da zai taimaki bawa ya samu tsira a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya zamanto yana tuba na gaskiya. Abin da ake nufi da tuba na gaskiya shine ba wato tubar da mutum zai yi ta saboda Allah, tsakaninsa da Allah, ya tuba zuwa ga Allah, ya nemi afuwar Ubangiji, yana mai kankan da kansa gare shi, sannan kuma yana daina wannan aiki ɗin. Kamar yadda malamai suka faɗa, sharaɗin tuba shine mutum ya yi nadama a bisa abin da ya aikata. Ka yi da na sani me yasa ka aikata. Duk wanda ya tuba bai yi nadama ba, tuban bai yi ba. Sannan abu na biyu shine mutum ya ji a ransa, ya ƙudurta a ransa cewa ba zai sake maimaita wannan zunubi ba. Abu na uku shine mutum ya daina yin saɓon a take. Amma mutum yana cikin yin sabo yana ce yana tuba, yana yin sabo yana tuba, wannan ba tuba ba ne. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗayan ku ya kuma mu'minai don ku samu rabauta. Muna magana ne akan samun rabo da samun tsira da kuɓuta. To cikin hanyar samun rabo da tsira da kuɓuta mutum ya yawaita istighfari da tuba, kamar yadda muka yi bayani a cikin darussanmu na baya. Allah ka yafe mana zunubanmu ka samu cikin waɗanda suke tuba. Hadisi ya tabbata a cikin riwayar Imam Bukhari da Muslim. Allah yana farin ciki irin wanda ya dace da shi dangane da bawa ya tuba zuwa gare shi. Kamar yadda ya zo manzo Allah yana cewa Allahu ashaddu farahan bi taubati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum. Allah ya fi tsananin farin ciki irin wanda ya dace da shi yayin da bawa yake tuba, sama da bawa lokacin da yake tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum ne ya faɗo akan abar hawarsa, yana kan abun hawa sai ya faɗi. Da ya faɗi sai ta jefar da shi a daji, sai dabbar ta gudu. Akan wannan dabba tasa akwai abincinsa, akwai abin shansa, akwai komai nasa. Ya nema, ya nema, ya rasa, har ya ɗauke tsammani. Gaba daji baya daji, bai san inda zai ba, bai san inda zai tsaya ba. Yana cikin wannan yanayi, faqad aisa minha, ya ɗauke tsammani ma da samun wannan dabba. Kawai sai gashi Allah ya dawo masa da wannan dabba ɗin gabaki ɗaya. Ya dawo masa da ita da abincinsa da abin shansa. Ta je ta yi kewaye ta dawo. Ya kama ta, ya riƙe linzami ya hau. Saboda tsananin farin ciki sai ya ce, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Akhta min shiddatil farah. Ya ce, ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Saboda tsananin farin ciki ya faɗi wannan kalma ɗin, amma ya kuskure saboda tsananin farin ciki. Kenan dama idan mutum farin ciki ya same shi yana iya yin kuskure, haka in baƙin ciki ya same shi yana iya yin kuskure a aikata zunubi. To yanzu wannan farin cikin da bawan ya yi saboda dabbarsa da ta ɓata ya ɗauki tsammani da ita, Allah ya dawo masa ita. Tsabar farin ciki ya sa ya yi shirka a maganarsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi wannan bawa farin ciki yayin da bawa ya tuba zuwa gare shi. Allahu akbar. Ashe wannan yana nuna mana duk wanda kaga ya ga ya shiga wutar jahannama, to zaka iya cewa shi ya kai kansa, baya tuba.
Baya istighfari, baya neman afuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana, mu yawaita tuba zuwa ga Allah. Sannan mu sani cewa ba wanda yake yafe zunubi in ba Allah ba. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ba mai yafe zunubi in ba Allah ba. Kada wani ya ce zai je gurin wani malami ya yafe masa. Akwai wanda suke zuwa sai a shafa kansu, in an shafa kansu an sa musu albarka an yafe musu. Wallahi duk wanda ya maka wannan ya ha'ince ka, ya yaudare ka. Wallahi shi ma bai isa ya yafe wa kansa ba, kuma shi ma mas'ulun ne amama Allah. Sai Allah ya tambaye shi ranar tashi alƙiyama. Allah zai mai tambaya ɗaya bayan ɗaya. So ya kamata mu kiyaye, mu san cewa ba wani mai gafarta zunubi. Saboda ana wannan yayi, wasu malamai in sun zama hamshakan malamai, sun bunƙasa ko sun burinƙasa, sai mutum ya ce yana yafe zunubi. Sai ce je ka, je ka, an yafe maka. Eh, maluma shi itum, ku je ku aikata duk abin da kuka dama. To duk wanda ya wannan ya yi shirka, ya shiga rigar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda ba mai yafe zunubi in ba Allah ba, kamar yadda Qur'ani ya yi bayani, kuma haka hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya yi bayani. Haka ita ma albarka ba mai sa maka ita ba Allah ba. Akwai wanda suke zuwa su ce ai an sun je an sa musu albarka. Ba gaibu ne lamarin albarka, gaibu ne, ba wanda zai sa maka in ba Allah ba. Sai dai ana kyautata zato ne, wane yana da albarka, wane yana da alkhairi. Amma ka je wane shafa ka kawai sa ma wani abu ya sama albarka, wannan shi ma wani abu ne na gaibu wanda ya kamata mu kiyaye wannan. Sannan gaba ta gaba cikin abin da zai kuɓutar da mu ga wannan rayuwa shine nisantar riba. Riba, Allah ya raba mu da riba. Riba a bashi, riba a kasuwanci, riba a mu'amala. Abin da ake nufi da riba shine ka zo wurina na baka bashin ₦20,000, sai na ce da kai in ka zo dawowa sai ka dawo mun da 22,000 ko da biyar. Don me yasa? Saboda ka yi jinkiri baka dawo mun da shi ba, sai na ƙara ma wani abu. Wannan haram ne. Riba yahudanci ne, yahudanci ne riba. Shi sa manzon Allah cikin hadisi sahihi, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya rawaito cikin Bulughul Maram, annabi ya tsinewa, ya la'anci masu ciya riba. Allah a cikin Alkur'ani yana bayani: ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya kwanda ku imani, ku daina cin riba ninki kan ninki. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah don ku rabauta. Ashe ƙauracewa riba ana samun rabauta. Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Ku nisanci wuta da Allah ita na da ita ga kafirai. Duk wanda yake cin riba to zai shiga wuta irin ta kafirai. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah don ku samu jin kai da rahamar Ubangiji. Dukkan tsari na rayuwa ta riba tsari ne da yake lalata ran ɗan adam, yake lalata ɗabi'ar ɗan adam. An-nizamur ribawi yufsidu alhaya bikamiliha. Tsarin riba yana lalata rayuwa gaba ɗaya. Kuma yufsidu alhayat al-iqtisadiyya. Tsarin riba yana karya tattalin arziki, ko na daula ko kuma ala mustawal afrad, ɗaiɗaikun mutane masu mu'amala da riba. Duk maciyin riba Allah yana ɗebe albarka a cikin dukiyarsa. Riba shine zunubin da Allah yake cewa duk mai cin sai shirye shirin yaƙi da Allah da manzon Allah. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi'annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah ya ce maciya riba ba za su tashi ba face a alkiyama, face za su tashi ne kamar wadda shaidan ya buge yana maye. Me yasa? Saboda qalu innamal bai'u mithlu riba. Suka yi tsageranci, suka yi izgilanci, suka ce ai kasuwanci ma kamar riba ne ai. Ma'ana tunda Allah ya halatta kasuwanci kamar ya halatta riba ne. Sai Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Kasuwanci dai kam Allah ya halatta, amma riba Allah ya haramta ta. Allah ya ce duk wanda wa'azi ya zo masa, man ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha Wa'azi ya zo daga Ubangiji, al'umma ku daina cin riba, ku daina mu'amala da riba. Wanda ya ga wannan ya hannu, to abin da ya gabata Allah ya yi masa afuwa, Allah ya masa rangwame, kuma ladansa yana gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A wata ayar ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Ku shirya shirin yaƙi da Allah da manzon Allah ya kuma ciya riba. Idan kun tuba, uwar dukiya asalin kuɗin ku naku ne, ku ci gaba da amfani da shi, amma ku watsar da riba. Amma yau abin tausayi, albunuk, bankuna da ake amfani da su, majority mafi rinjayen su bankuna ne na riba. Al'umma kuma sun yi inkibabi, sun zubu a kai, nan suke zuba kuɗin suna mu'amala da riba. Masu aiki kuma suna can suna ta yi musu aiki, suna yi wa Yahudawa aiki akan abin da ya fusatar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Asalin riba daga Yahudawa take. Abinda malamai suka yi bayani akan tarihin riba da kuma tarihin Yahudawa, suna cewa da lokacin Yahudawa suna da wadata, lokacin da Yahudawa suke da wadata, idan sun zo za su ba da rance, duk mutumin da yake ɗan uwansu ne ba Yahudi, to ba sa bashi bashi da riba, ba sa ɗora masa wani abu. Amma duk wanda ba Yahude ba, in an zo bashi rancen kuɗi, sai su bashi, sai su ninka masa in ya zo biya, ko a bashi sai a ce sai ya ƙaro wasu kuɗi masu yawa. Wannan tun asali haka aka fara riba. Yahudu ne sun zo ba da bashi, yan uwansu Yahudawa, sai a basu ba tare da sun kawo ƙari ba. Duk wanda ba Yahude ba, ko da ma ba musulmi ba ne ba, in dai ba Yahude ba ne, idan ya zo zai dawo da kuɗi, to sai a ce sai ya dawo da ƙari. Wannan shine asalin riba, kuma shine yau suka gina duniya, suka gina al'umma akan wannan tsari ɗin na a ba da kuɗi a ba da riba. Ga sunan bankuna ana ta wannan mu'amala ta riba, sai waɗanda Allah ya kuɓutar. So wa'azi ya zo, gargaɗi ya zo. Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha, wanda wa'azi ya zo masa na riba, haɗarin riba, a daina mu'amala da riba, a daina zuba kuɗi a cikin bankuna na riba, mutum ya kiyaye, to Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe masa. Amma mutumin da ya taurin kai ya ƙi, to shi kuma akwai hisabi da a ranar tashin alƙiyama. Ka yi ƙoƙari kada ka lalata dukiyarka da arzikinka ka zuba mata riba, kar ka yi wannan. Ka yi ƙoƙari kada ka je ka karɓo bashin da yake akwai riba a ciki, kar ka lalata rayuwarka. Ka yi ƙoƙari ka daina kasuwanci da yake da riba, kar ka lalata rayuwarka. Musulmi, ku yi ƙoƙari ku samar da bankuna waɗanda suke mu'amala da kuɗi, mu'amala da Allah iya yarda da ita, ba mu'amala ta riba ba. Musulmi, ku yi ƙoƙari ku yi wannan. Masu mulki, masu hali, masu matsayi, masu daraja, waɗanda kuke da dama, masu kuɗi, kuna da daman da za ku samar da waɗannan bankuna na musulunci, wanda a duk duniya da yawa wurare, ƙasashe da aka ci gaba, har waɗanda ba na musulmi ba, akwai waɗannan bankuna waɗanda suke suna mu'amala da ainihin wato kuɗi kamar yadda Allah ya ce ai mu'amala, waɗanda hatta waɗanda ba musulmi ba ma suna zuba kuɗinsu. So riba akwai haɗari ƙwarai da gaske, Allah ya raba mu da ita. Musulunci yana so ya gina al'umma ne, a gina mata tattalin arzikinta, a gina mata rayuwa ba tare da zalunci ba. Amma idan an lura da tsari na riba, tsari ne wanda yake na zalunci ƙwarai ƙwarai da gaske. Malamai suna cewa innahu la ya'kulu riba insanun yattaqillah. Duk mutumin da yake jin tsoron Allah ba zai je ya ci riba ba. Kuma la ya'kulu riba insanun yakhafu an-nar. Duk wanda yake jin tsoron wutar Ubangiji ba zai je ya ci riba ba. Sai dai wanda kuma yana ganin ya shirya wa wutar Allah, to zai je ita ce. Allah kiyaye. Annar allati u'addat lil kafirin, wuta da Allah ya ce ya tanadar da ita ga kafirai, wannan ita ce za a sa ta ga maciya riba. A la ya'kulu riba insanu yu'minu billah, wanda ya imani da Allah, cikakken imani da Allah, ai ba zai ci riba ba. Ai wajibi ne ya kaurace wa riba, ai wajibi ne ya guji riba. Amma yau akwai mutanen da riban suke nema, itan suke nema su ci su rayu. Sun gina gida da kuɗin riba, sun gina a shaguna da kuɗin riba, sun je hajji da kuɗin riba, sun je umara da kuɗin riba, sun gina makarantu da kuɗin riba, sun kai 'ya'yansu makarantu da kuɗin riba, sun ci da riba, sun sha da riba, sun yi riga da riba da haram. Wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun Wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lah. Cinka haram, shanka haram, suturarka haram, an ciyar da kai da haram, ta yaya an kai addu'a Allah zai karɓa? To yana daga cikin hanya ta tsira, ya ku yan uwana, mu nisanci riba, mu guji riba. Amma fa tana nan ana mu'amala da ita a cikin kasuwanci da riba. Bashi yau in za a baka sai an baka riba. So wa zai gyara? Ba wai Allah zai turo mana mala'iku ne su zo su gyara mana ba. Da ni ne da kai za mu ji ciwo, mu ji zafi, mu tuna umarnin Ubangiji min fauqi sab'i samawat, umarnin da Allah madaukin sarki yayi tun daga sama cewa a nisanci wannan riba. Tunda mu bayan Allah ne, sai mu guji wannan riba. Idan wancan ya gyara, wannan ya gyara, sai a samu nasara. Gabar magana ta tara wacce tana cikin abin da zai tama mana tsira shine ita tsiran sai an neme ta. Ko abin da zai sama mana kuɓuta a gurin Allah, to mutum ya nemi samun tsira a wajen Allah, ya nemi samun kuɓuta, shine alfalah. Alfalahu shine abin da ake ce da shi az-zafr wa idraku bughya, mutum ya ribata ya samu abin da kuma yake so. Ko alfauzu bima yughtabatu bihi, mutum ya rabauta da abin da za a iya masa ghibta, a yi masa farar hasada da shi, Allah ya bashi dacewa akan wani abu. Wan najatu wal baqa'u fi an-na'imi wal khair, da kuɓuta da dawwama a cikin ni'ima da alheri, wannan shine rabauta. Rabauta din kala biyu ne, akwai rabauta ta duniya, akwai rabauta ta lahira. Rabauta ta duniya shine az-zafr bis sa'adati allati tutibu biha hayatud dunya, mutum ya rabauta da abubuwan da za su gyara masa rayuwar duniya, abin jin daɗi da zai gyara mai rayuwar duniya, shine albaqa'u wal ghina wal izz. Mutum ya zama yana rayuwa, yana da wadata, yana da ɗaukaka, wannan rabautar duniya kenan. Ba laifi, ɗan adam yana da buƙatar ya samu wannan, amma dan ka samu rabauta ta duniya baka samu rabautar lahira ba, shirme ne. Ka samu baqa, ka samu alghina, ga wadata, ga shi kana rayuwa ɗin, ga kuma kana cikin wadata, sannan ga al'izzu shine samun ɗaukaka da sharafa. To ka samu wannan, amma kuma ka mutu a kiyama ka shiga wutar jahannama. To ai wannan an yi hasara kenan. Khasirar duniya wal akhirah, dhalika huwa al khusranul mubin. An yi hasarar duniya, an yi hasarar lahira, kuma wannan ita ce babbar hasara. Akwai alfalahul ukhrawi, kuɓuta na lahira, wanda shi muke nema, muna fatan Allah ya ba mu shi. Wannan yana kasancewa ne a cikin abubuwa kamar haka. Na ɗaya, baqa'un bila fana. Duk wanda ya samu rabon lahira to zai tabbata a lahira, ba zai kare ba, cikin ni'ima. Sannan akwai ghinan bila faqr, wadata dawwamammiyar wadata, babu talauci. Sannan izzun bila zul, ɗaukaka a lahira babu kaskanta. Duk wanda ya ɗaukaka a lahira bai zai kaskanta ba. To amma a duniya za ka zama maɗaukaki wata rana, wata ran kuma ka zamanto kaskantacce wadda kake cikin ci baya. Sannan kuma akwai ilmin bila jahil. A gidan aljanna akwai ilimi babu jahilci, an gama da labarin jahilci. To wannan wanda ya samu wannan, to ai ya samu rayuwa ta ƙwarai. Kuma babu rayuwa mai daɗi in ba rayuwar lahira ba. Shi yasa manzo Allah ke cewa la aisha illa aishul akhirah. Babu rayuwa in ba rayuwar lahira ba, babu rayuwa in ba rayuwar lahira ba. Rayuwar lahira, yan uwana, ita ce ka yi ƙoƙari ka nemi lahira, ba wai ka yi ta buge-buge don ka tara duniya ba. Ka buga can, ka faɗi can, duk akan neman duniya. Amma in an tambaye ka me kake shiri dangane da kiyamarka, baka da komai. Fadiyal yadi, hannunka empty, ba komai wajen neman lahira da nema wa kanka samun sa'ada da rabauta, baka da shi. Wannan hasara ta kai, hasara ta kai. Wa inna ad-dar al-akhirah lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. Allah ya ce lalle gidan lahira, rayuwar lahira, ai ita ce rayuwa da a ce mutane sun sani. Kai ƙoƙari ka gyara lahirarka, ya fi gyaran duniya. Ko in ka gyara duniyar, ka tabbatar ka gyara lahira. Amma ka gyara duniya ka kashe lahirarka, wadda wannan duk ni'ima da ka gani na duniya tana da ƙarshe. Idan mata ne ka aura, wata ran za ka rabu da matarka, ko ka sake ta, ko ta rabu da kai, ko ta kai ka kotu a raba auren ku, ko ka mutu ka batta, wani ya zo ya aure ta, kana so ko baka so.
A ɗakin da kake mu'amala da ita wani ya zo wadda watakila bai kai ka daraja ba, bai kai ka matsayi ba, bai kai ka kima ba, ya alaƙa da ita. Kuma ta zo tana jin daɗin rayuwar aure watakila sama da wanda ta ji da kai, kai kana kabari ana dukanka. Shi kuma wannan ya zo yana ya tamatta bi zawjatik, yana jin daɗin rayuwa da matarka, kai kuma ka tafi lahira ka tara musu dukiya. Kai baka gina lahirarka ba, amma ka gina duniya, kuma ka tafi ka bar duniyar, wani kuma ya zo yana cin moriya. Ko 'ya'yanka su ɗiba an ba su samu tarbiyya na addini ba su je su ta barna, kuma duk barna da aka yi da dukiyar da ka mutu ka bari kana da kamasho a ciki. 'Ya'yanka da ka tafi ka bari ka bar su da dukiya suka yi ta'addanci suka yi barna, to kana da kamasho a kai, sai Allah ya kama ka. Wannan akwai haɗari kwarai-kwarai da gaske. Wa inna ad-dar al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana mu fifita rayuwar lahira akan ta duniya. Amma yau yawa yawan al'umma, yawa yawan mutane abin da suka fi mai da hankali shine ya za su gina duniyarsu. Yana baƙin ciki idan duniya ta kubuce masa, amma baya baƙin ciki idan wani abu na lahira ya kubuce masa. Yana shiga damuwa da qalaq yayin da wata ni'ima ta duniya ta kubuce masa, ta wabce masa. Amma abin da yake ya shafi lahira dan ya wabce masa bai damu ba. Daga cikin sifofin waɗanda suke samun rabauta a duniya da lahira su ne kamar haka. Mutum ya zama yana da imani da gaibu, kuma ya tsayar da sallah, sannan ya ba da zakka, ya ciyar saboda Allah. Al-imanu bil ghaib, al-infaqu fi sabilillah wa iqamis salah. Mutum ya imani da gaibu, ya ciyar saboda Allah, ya kuma yi sallah. Idan mutum ya samu waɗannan sifofi guda uku, to yana cikin waɗanda suke al-muflihuna ne, sun rabauta. Kamar yadda Allah ya ba da labari, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Allah yana bayani akan sifofin mutanen ƙwarai masu rabauta. Allah ka rubuta mu a cikinsu. Su ne masu imani da ghaib. Al-ghaib ma ghaba ank, duk abin da baka gan shi ba baya nan shine gaibu. Kai imani da Allah baka taba ganin sa ba, ka yadda cewa akwai wannan, shine imani, tasdiq, gaskatawa na gaskiya. Sannan kuma ka tsayar da sallah. Tsayar da sallah yinta akan lokacinta kamar yadda manzon Allah ya yi bayani, da kuma yinta irin yadda annabi ya yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Shine alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah. Sannan al-infaq, ciyarwa, taimakon bayan Allah, taimakon mabukata, taimakon fuqara'u, talakawa, a agaza musu, a taimaka musu, a yalwata musu, a faranta musu. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku ciyar saboda Allah, kada ku riƙe hannunku ku yi rowa. Ku ciyar, ku ciyar saboda Allah, kar ku yi rowa. Lalle ku kyautata, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Wannan duk suna goyon bayan ciyarwa da taimako. Kan mutum ya zama marowaci baya taimakawa kowa. Manzo Allah ce duk wanda ya ciyar da bawa Allah zai ciyar da shi a kiyama. Hadisi ya zo sahihi ingantacce. Allah zai tayar da bawa ran tashin alkiyama. Ya kai bawa na, na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Bawa zai ce ya rabbi kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin. Ya Ubangiji, ya zan ciyar da kai alhalin kai ne ubangijin talikai gaba ɗaya. Yace amma alimta anna abdi fulanun istata'amaka falam tut'imhu. Ba ka sani ba, baka tuna ba, bawa na wani ya nemi ka ciyar da shi, baka ciyar da shi ba. Ai da ka ciyar da shi lawajattani indahu, da ka same ni a wajensa. Allahu akbar. Wannan yana nuna mana ciyarwa abun alheri ne, kuma duk wanda ya ciyar zai samu dacewa gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma shi ma Allah zai ciyar da shi a kiyama a gidan aljanna. Amma ina mutanen da suke taskace abinci su ɓoye bayan Allah ya mutu na ju'an, alfuqara ya mutu na ju'an, talakawa suna mutuwa saboda yunwa.
Fakirai suna mutuwa saboda talauci, babu kuɗin kashewa, babu abinci, babu kuɗin maganin asibiti, babu komai. Bayan Allah sun kasa kai 'ya'yansu makarantu saboda ba su da kuɗi. Amma akwai waɗanda kuɗi kuma ba za su iya sanin iyayen kuɗinsu ba. Ku ciyar, ku taimaka. Kamar yadda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyauta, yana ciyarwa. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Annabi yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Bai jin tsoron talauci. Haka ake so kai ma, anfiq yunfaq alaik, ka ciyar Allah zai ciyar maka. Manzo Allah yana faɗa hadisi ingantacce, kullum Allah ya wakilta mala'iku suna addu'a ta alkhairi ta sharri. Duk mai ciyarwa Allah yana sa mala'iku su yi mai addu'a, Allah ya mai masa. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk mai ciyarwa, duk mai taimakawa, duk mai agazawa, ya Allah ka maye masa abin da ya bayar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar ko me, to Allah zai mayar muku shi, kuma Allah shine mafi alherin masu azurtawa. Sannan kuma akwai masu addu'a, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda yake riƙewa baya bayarwa, talafan, ya Allah ka bashi talaf. Mai talaf? Hasara. Ka ɗora masa hasara, Allah kiyaye mu. Wani addu'a ne mala'iku kullun suke yi, kullun. Mai ciyarwa ga addu'ar da ake masa, wanda ya riƙe baya bayarwa ga addu'ar da ake masa. So wannan yana nuna mana haɗarin rashin ciyarwa, rashin taimakawa. To shi yasa Allah ya bayani akan bayin Allah masu rabauta, su ne suna tsayar da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyarwa cikin abin da muka azurta su. Ku duba uslubin wannan aya, Allah sai ya ce wa mimma razaqnahum, mu muka azurta su. Kama kenan Allah shine ya ɗauki nauyin baka arzikin, ba naka ba ne, riko ne aka baka. Abin da aka baka riko aka ce ka ciyar, to don me zaka hana? Amma rowa, rowa ta yi wa al'umman nan yawa. Kuma manzon Allah yana cewa ittaqu shuh, ku nisanci rowa, saboda wannan rowa ita ta halakar da waɗanda suka gabace ku. Al'umma guda Allah ya kifar da ita saboda rowa. Duk zumbulaye ne gaba ɗaya, marowata ne, Allah ya kifar da su gaba ɗaya saboda rowa da rashin infaki da rashin taimakawa. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar daga abin da Allah maɗaukin sarki ya sa ku ku zamanto 'yan gadi ne, aka maye muku, aka ɗora ku a kai. Ku ciyar, ku taimaka. Wannan yana cikin sifar bayan Allah suna ciyarwa. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yu'minuna bima unzila ilaik wa ma unzila min qablik, suna imani da abin da aka saukar gare ka na Qur'ani, kuma suna imani da abin da aka saukar kafin kai, littattafai sufi Ibrahim wa Musa, Zabura, Injila, Attaura da sauran littattafai, duk sun yi imani bayan Allah na ƙwarai. Kuma sun yi yaƙini da lahira, sun yarda cewa lalle Allah zai tada kiyama. Akwai waɗanda ba su yarda da kiyama ba, akwai waɗanda suke ganin ana deceiving ɗinsu ne, yaudarar su ake yi, babu kiyama. Mutum yana sallah amma bai yarda da kiyama ba, ina imaninka? Baka yarda da kiyama ba. Akwai wanda yake cewa wai waye je ya gano, wai waye je kiyamar, wai waye je ya gani, an ce za a yi kaza, za a yi kaza, waye je dubo ya gani ya dawo ya ba da labari. To sai ka je, idan ka je ka dawo ka ba mu labari. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, iya raunin imani kenan. Al'ummar musulmi, mutum musulmi mai sallah ya buɗe bakinsa ya faɗi wannan, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, Allah ya kiyaye mu. To shine Allah da ƙarshe yake faɗa a cikin sifofin wannan bayan Allah, ulaika ala hudan min rabbihim, lalle waɗannan suna kan shari'a ta Ubangiji, wa ulaika humul muflihun, suna kan shari'ar ubangijinsu, kuma su ne al-muflihuna, masu rabauta waɗanda muke bayani a kansu, waɗanda suke rabauta wanda muke bayani a kansu. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Ubangiji. A nan za mu dasa aya sai kuma gamuwa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وذكر فإن الذكرى